إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Juma'a 7 ga watan Al-Muharram, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1444, wanda ya yi daidai da 5 ga watan 7 shekara ta 2022. Kamar yadda ya gabata cewa yau za mu karanta wannan matsuwiya ko wannan maƙala mai suna Al-Hussein radiyallahu anhu wal mutajaratu bidamihi. Wanda ya rubuta wannan maƙala ko wannan matsuwiyar shine Sheikh Ibrahim ibn Salih Al-Ajlan hafizahullahu ta'ala. Abinda wannan risalar ta ƙunsa ko abin da ma'anar unwanin wannan maƙalar ta ƙunsa shine Al-Husayn radiyallahu an, Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wal mutajaratu bidamihi, da kuma kasuwanci da ake yi da jinin shi, ma'ana kasuwanci da rasuwar Husayn ibn Ali ibn Abi Talib. Wannan shine ma'anar wannan maƙala da kuma abin da ta ƙunsa. Abubuwan da malam zai yi magana a cikin wannan maƙalar ɓangarori ne guda biyu ko guda uku. Ɓangare na farko, koro bayani a taƙaice a dunƙule dangane da rayuwar Hussein ibn Ali ibn Abi Talib da tasowar shi a cikin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sannan kuma rayuwar shi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a gurguje, da alaƙar sauran khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da suka biyo bayan manzon Allah da shi Al-Husayn radiyallahu anhu. Sannan bayan wannan gabar zai yi bayani dangane da su wane ne suka kashe Al-Husayn radiyallahu anhu, su wane ne waɗanda suka kashe Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Sannan idan ya kawo wannan bayanin zai kawo shaidu daga gidan waɗanda suka yi kisan da kansu da suka tabbatar da kisan daga ina yake, suwaye suka yi kisan. Sannan kuma sai ya kawo a ƙarshe menene fa'idar da amfanuwa da ake yi da matsalar kisan Husaini, wadda ya sa suke maimaita ta a koyaushe a kowane shekara, wanda akwai kisa da kuma ta'addanci wanda aka yi a rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iyalan shi, wanda ya fi cancantuwa da a yi musu wannan amma ba a yi ba. Me yasa suke maimaita irin wannan a kowace shekara? Wannan shine muhimman gaɓoɓin da malam zai yi magana a kansu a cikin wannan maƙalar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Malam ya ce dima'un tasil wa sirahun wa awil juyubun tushak wa khududun tultam wa ash'arun wa ratha wa ma'atim wa aza. Dima'un tasil, Jinane na kwarara suna zuba, ana zubar da jini, ana yanka jiki, ana tsaga kai, jini na zuba, shine dima'un tasil. Wa sirahun wa awil, da ihu da birari, ana kuka ana ihu, an kashe Hussein, an kashe Hussein. Wa juyubun tushak, sannan wuyan riga ana yayyaga riguna, ana keta riguna, ana birgima a ƙasa, ana yaga riga da sunan ana baƙin ciki, ana cikin damuwa saboda wannan abin da ya faru. Wa hududun tultam, ga wasu kumatu kuma ana ta marunsu, ana sa hannuwa ana ta dukan fuska, ana marun kumatu da sunan baƙin ciki, da sunan kashe Hussein ibn Ali radiyallahu an. Wa ash'arun warasa, ga wasu waƙe-waƙe da ake rerawa na tunawa da makoki da kuma ta'aziyya na shi al-Hussein ɗin, waƙe-waƙe da ake rerawa dangane da wannan ƙissar da ƙadiyyar. Wa ma'atim wa aza, sannan ga ma'atim. An ce al-ma'atim jam'i ne na ma'tam, shine wurin da ake tattaruwa a yi zaman makoki, su ne ma'atim. Sannan wa'aza da kuma ta'aziyya da za a yi ta yi ma juna dangane da wannan abin. Wannan shine surar da yake kamanta mana na abin da yake faruwa a irin wannan lokacin da irin wannan ranakun idan sun zo. Idan sun zo abin da yake faruwa kenan, daga tsaga jiki da zubar da jini sai ihu da ɓirari, sai yaga riguna, sai dukan jiki, sai kuma waƙe-waƙe da kuka, sai wuraren zaman makoki da kuma ta'aziyya. Wannan shine surar abin da zaka rinka gani a irin waɗannan lokutan idan sun zagayo. Bayan haka kuma tahdidun wa wa'idun liman qatala hadha shahid. Ana samun tahdid, gargaɗi da tsoratarwa, liman qatala hadha shahid, ga wanda suka kashe wannan shahidin, cewa sai mun ɗauki fansa, sai mun rama kisan Husaini, sai mun yi kaza, sai mun yi ma masu kisan Husaini kaza. Wannan tahdidat wa wa'id, zaka rinka jin ana gargaɗi, ana tsoratarwa, ana ɗaukan alƙawari za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza ga duk wanda suka kashe Husain. Nida'atun wastighathat, zaka rinka jin kiraye-kiraye da neman agaji, ana kira, ana neman agaji, ana neman taimako a kawo musu ɗauki, ana ihu, duka da sunan an zalunce su, da sunan an cuce su, da sunan an kashe Hussein. Wa darbun lirru'usi wal qamat, da dukan kai, zaka ga wasu suna dukan kansu, suna dukan jikinsu. Wa annatun wa ahad, tunada zaka rinka jin annat wa ahad. Annat wa ahad su ne ƙaraji ko kuma shashsheka, irin idan raɗaɗi yayi raɗaɗi a zuciya, irin wannan numfashin da mutum yake fitarwa a lokacin da raɗaɗi yayi raɗaɗi ko zafi yayi zafi ko damuwa tayi damuwa a cikin zuciyar shi, wannan shine shashsheka da ire-irensu. Zaka ji suna kira ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Ana kiran ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Shi wannan kiran ba san ko na menene ba, na neman agaji ne ya kawo musu ɗauki, ya taimake su, ko kuwa kira ne na a'a ya dawo daga mutuwar da ya yi bayan ya mutu, ba a san wanda kira ba ne a cikin wannan kiraye-kirayen da suke yi, da suke kira ya Hussein, ya Hussein a irin wannan yanayin. Innaha mashahidu mukarrara. Wannan abubuwa ne, tarurruka ne da abubuwa da suke maimaituwa, suna maimaituwa ne. Yuhyiha shi'atu fi kulli amin. ‘Yan shi'a suna raya irin waɗannan abubuwan a kowace shekara, ma'a hadhihi dhikra, idan lokacin zagayowar wannan abin ya zagayo.
Duk lokacin da ya zagayo, suna taruwa domin sake raya wannan zikira ɗin, wannan ranar faruwar wannan hadisa. Hatta asbaha min asasiyati madhhabi shi'ati al-yawm fi kulli buq'a, har sai da ya zama yana daga cikin tushe da asasi na mazhabin Shi'a a yau a ko'ina a faɗin duniya, duk inda suke, yana cikin tushe da asasi na wannan mazhabin nasu da aƙidar tasu, shine attabaki ala damil Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, yin birari da kuka da ihu akan mutuwar Hussein ibn Ali ibn Abi Talib. Wannan ya zama wani tushe na aƙidar addinin da asasin addinin Shi'a. Saboda wannan abin da ya faru, sai aka ɗauko wannan hadisar aka mai da ita wani abu na aƙida. Kenan duk wani lokaci, duk wani wanda yake bin wannan aƙidar, a wurinsa idan baya wannan, baya cikin irin masu aikata wannan aikin, kamar ya bar wani tushe daga cikin tushe na aƙidar wannan tafiyar kenan. والتاريخ البشري لم يعرف استغلالا لقضية وتباكيا عليها ومتاجرة بها. Tarihin ɗan adam gaba ɗaya, a rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, ba a taɓa samu a tarihi istighlalan liqadiyya, ribatar wani abu da ya faru, a ɗauke shi a ribace shi a yi amfani da shi don cimma wata manufa. Ba a taɓa samun wani abu wanda aka yi amfani da shi ba wurin cimma wasu manufofi da kuka a kan shi da kuma kasuwanci da abin fiye da wannan ƙadiyyar. Kama jara ma'a hadithati istishhadil Husayn ibn Ali radiyallahu an. Ba a taɓa samu a tarihi wata mas'ala wadda aka ribace ta, ake kasuwanci da ita, aka mai da ita ya zama hanya ta sana'a ko ta gina wani abu na aƙida fiye da wannan mas'alar ta shahadar Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Inna tadkhima surati hadhihi al-faji'a fi hayati shi'a, girmama surar wannan abin da ya faru na shahadar Hussein, girmama shi da ake yi fi hayati shi'a, a cikin rayuwar 'yan shi'a, ya tajawazu al-adillatu shar'iyya, ya tsallake dalilai na shari'a, sun wuce mataki na dalilai na shari'a, domin duk sun tsallake wannan. Duk wani dalili da zai zo ya yi magana akan ga yadda ake ta'aziyya, ga yadda ake zaman makoki a shari'a, su a wurinsu sun tsallake wannan, sun wuce wannan matakin, saboda su tasu hadisar ta wuce mataki na shari'a. Da haka mataki ne na atifa, za su yi abin da suke so, saboda ganin su wannan abin ya wuce matakin da za a yi ƙayyade shi da wasu nassoshi na shari'a. Wal qiyamil akhlaqiyya, sannan sun tsallake halaye na ɗabi'a na akhlaq, ɗabi'u kyawawa na ɗan adam da ya kamata ya ɗabi'antu da su akan wani abu da ya same shi na musiba ko bala'i, to sun tsallake wannan yanayin. Domin duk wani abu mutum wanda yake mai hankali, mai kyakkyawawan ɗabi'u, idan bala'i ya same shi, ana ganin yadda ake so ya yi tasarrufi. Shi yasa idan an ga mutum yana aikata wani abu dan wani bala'i ya same shi, sai a rinka cewa haba kai da hankalinka, bai kamata a ce kana yin wannan ba. Saboda me? Saboda ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'a ta ɗan adam akwai inda take tsayar da shi dangane da duk wani abu da ya kamata idan ya same shi ga abin da ya kamata ya aikata, ga inda bai kamata ya tsallake ba. To amma suna su ya tsallake dalilai na shari'a, sannan kuma ya tsallake ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u da aka san ɗan adam lafiyayye da su. Suna aikata abin da ya zamanto har ya fita daga cikin ƙa'ida ta hankali da ɗabi'a ta ɗan adam lafiyayye. Allati nafahamuha min shahadatihi, wanda muke iya fahimta daga shaida ta dalilai na shari'a daga kuma kyawawan ɗabi'u wanda za mu iya fahimta, to duk sun tsallake wannan. Fahiya juz'un min amaliyati hashdin lil atba, Sun ɗauki wannan abin da suke aikatawa a matsayin wani ɓangare na aikin tattaro mabiya, da shi ake amfani wurin tara mabiya. Shine hanyar da ake amfani da ita wurin a samar da mabiya, a tara mabiya, ya zama akwai mutane da suke tafiya a wannan tafiyar ko a wannan hanyar da yawa, sai a yi amfani da wannan ƙadiyyar. Da haka sun ɗauke ta ne a matsayin hanya ta hashdul atba, tattaro mabiya, wa haqnul linnufus, da kuma sanya ƙiyayya a cikin zukatan mutane, wa tas'irul lil qulub, da kuma rura wuta a zukatan al'umma. Dai sun manta da wani abu, za a tayar da shi a rura wuta a cikin zukatansu domin a raya wannan abin da yake tattare da su, a sa musu gaba da ƙiyayya cewa dole su ɗauki mataki, dole su ɗauki fansa, dole su aikata kaza, su aikata kaza. Da haka sun yi amfani da wannan wurin rura wuta a cikin zukatan mutane bismil mazlumiyya, da sunan wai an zalunce su, an yi zalunci, an zalunci Ahlul Baiti. Da wannan sunan suke amfani wurin raya wannan al'amarin da kuma rura wuta a cikin zukatan mutane waɗanda suke mabiyansu. Kamar yadda za mu ji a gaba daga cikin jagororinsu abin da suke faɗa dangane da fa'idar raya wannan ranar da kuma dawo da mutane zuwa ga wannan baƙin cikin, menene fa'idar da za su fa'idanta da shi. وقد أخذت في الماضي أبعادا مذهبية. A baya, a zamanin da suka wuce a baya, wannan harkar ta Ashura da kuma raya ta a zukatan mutane ana ɗaukanta ne akan abin da ya shafi mazhabi na aƙidar Shi'a. Ana ɗaukanta a matsayin aƙida ce da mazhabi suke tafiya a kai. Wa ta'khudhu al-yawma bu'dan siyasiyan ghairu masbuq. A yau kuma ta canza riga, an maida ita ta koma wata tafiya ce wadda ake amfani da ita a siyasance. An maida ita ta koma siyasa, maimakon aƙida ta koma siyasa. Da haka ana amfani da ita da a babin aƙida, yanzu kuma an koma ana amfani da ita a babin siyasa. Duk wanda yake so ya samu wata daula, ya samu wani tafiya, sai ya janyo mutane akan cewa ya daular shi ta kaza ce, ta kara Ahlul Baiti ce, ta ɗaukan fansa akan zaluncin da aka yi ma Ahlul Baiti. Sai aka maida abin ya zama ana ribatar shi ta babin siyasa, bayan a da ana ribatar shi ne ta babin aƙida da mazhaba. Fa asbahat hadithatu istishhad al-Husayn radiyallahu anhu malhamatan tafuqu malahimul Yunan. Sai hadisar shahadar Husayn radiyallahu an ta zama wani babban al'amari wanda yanzu ta tsallake al'amarin Yunaniyawa, domin Yunan su ne suke da irin waɗannan malahim ɗin, labarai da ƙissoshi da tarihi wanda za a zo a rinƙa bayarwa, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wanda galibi labarai ne waɗanda suke ƙirƙirarru. Za a samu wani abu da ya faru ƙwaya ɗaya a tarihin su na wani jarumi, na wani soja da ya wata jarumta, sai a lulluɓe ta da ƙarya sama da miliyan 1, a haɗa wani labari guda ɗaya a rinƙa bayarwa wai tarihin Yunan ne. Da haka sai ya zama ita wannan ƙissar sun mai da ita ta tsallake wannan malahim ɗin na Yunan, ya wuce yadda irin wannan tarihin na mutanen Yunan suke aikatawa. Sannan kuma ta zama wa Roman, ta tsallake ma malahim na Rumawa, wanda su ma suke da irin waɗannan ƙissoshin da labaran na ƙanzon kurege da suke ƙirƙira suna tattarawa domin su ƙarfafa al'ummarsu. A ce mu tarihinmu kaza, a tarihinmu an yi wani kakanmu wanda ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ko da akwai shi ɗin, akwai wani abu na gaskiya guda ɗaya, za su ƙirƙiri dubunnan abubuwa na ƙarya a haɗa wai saboda a ga girman wannan al'ummar, a ga kuma irin kwarjinin da suke da shi. To sai ya zama wannan ƙissar ta shahadar Husaini sun mai da ita ta tsallake wa'yancan malahim ɗin na Yunaniyawa da kuma Rumawa.
Wa fi tarajidiyat ad-diramiyya, kuma ta tsallake tarajidiyat na dirama. Abinda suke ce ma tarajidiyat su ne kissoshi wanda ake ƙirƙira, kissoshin da ake ƙirƙira na khayal, wanda sun yi kama da me za a ce, da za ka kamanta su a yanzu, sun yi kama da cartoon, sun yi kama da cartoon. A ce an biyo mutum an take shi ya zama ƙasa, sannan ya tashi ya ci gaba da gudu, sannan an niƙe shi da mota, taya ta niƙe shi ya zama kamar takarda, sannan ya sake tashi ya zama kaza. To irin waɗannan tarajidiyat ɗin, to sai ya zama sun ɗauki wannan ƙisar ta wuce irin wannan. Za a rinka kawo abubuwan da hankali ma na mai hankali ba zai ɗauka ba, bayanin tunanin wanda yake duk mai ingantaccen tunani, ba wai musulmi ba, ba zai yarda da wannan abun ba. Duk a kawo a tara a zuba a cikin wannan ƙisar saboda a cimma manufar da ake so a cimma. Shi yasa duk lokacin da aka zo aka tara su, aka tara mutane suka zauna, za a yi ta kawo wa'annan ƙarairayin ana zuba musu, suna sauraro. Mai hankali da yake a gefe yana ji ya san wannan abin ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Amma a wuri ɗaya kuma yana kallon su, yana kallon su, ga su nan suna ta kuka, suna zubar da hawaye akan irin wannan labaran, wanda labarai ne wanda in ba a irin katun ɗin ba, ba za su iya faruwa a waƙi'i ba. To amma kuma sai ka ga ga su nan suna ta kuka, suna ihu, ana mazlumiyar Hussein, an zalunci Hussein, an yi kaza, an yi kaza. Da haka wannan duka suka mai da kissar ta ƙetare irin waɗannan labaran na ƙanzan kurege da irin waɗannan tatsuniyoyin wayanda suke na magabata. Wato shabihu al-mythologiyyal igriqiyya, suka mai da kissar ta zama tana kama da mythologiya ta Greek, ta Girkawa. Greek, mutanen Greek su ne suke da irin waɗannan kissoshin wanda su kuma duk sun wuce nasu, ya wuce na Rumawa, nasu ya wuce na Yunan, nasu duk ya wuce na kowace al'umma daga cikin waɗannan al'ummomin. Suke da waɗannan ƙirƙire-ƙirƙiren da suke da su, za a tsara labari a shirya shi, wanda suke zuwa suna haskawa a gidajen dirama a zamanin da jahiliyyarsu ta Greek. To irin waɗannan labaran su ne za a iya kamanta su da yanda 'yan Shi'a suke kamanta irin wannan ƙisar ta shahadar Hussein radiyallahu anhu. Sai mala ya ce lina'arif bidhalika man ahaqqun nasi bil Hussein. Yanzu abin da ya kamata mu sani shine mu san masu wane ne suka fi kowa cancanta da shi Hussein din radiyallahu anhu. Yanzu ai da awace ake yi, wannan suna cewa ai namu ne, wannan suna cewa namu ne. Su wane ne suka fi cancanta da Al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib? Sannan wa man alladhi ghadara haqqan bil Husayn? Sannan kuma mu san su wane ne suka yaudari Husaini suka kai shi zuwa ga kisa. Su waye suka yaudare shi? Su waye suka fito da shi daga gidan shi suka kawo shi inda aka kashe shi? Sannan kuma su wane ne suka kashe shi? Duka ya kamata mu sani. Na'am. Yake faja'at hadhihi alwuraiqat, shine mala ya ce sai wayannan 'yan takaddin, 'yan faifofin suka zo liliktirabi min al-Husaini wa hayatihi, domin mu dan samu kusanci zuwa ga Husain da kuma rayuwar Husaini din, wa khabarihi wa istishhadihi, da kuma kaɗan daga labarin shi da kuma shahadar da yayi. Idan aka kawo wannan lina arifa bidhalika man ahaqqun nasi bil Husain, domin mu san su waye suka fi kowa cancanta da shi al-Husain din, wa man alladhi ghadara haqqan bihi, kuma su wane ne haƙiƙanin waɗanda suka yaudare shi, suka ha'ince shi. Thumma ma mawqifu Ahlus sunnati wal jama'ati min hadhihi al-qadiyya, kuma menene matsayin Ahlus sunna wal jama'a dangane da wannan qadiyyar ta kashe Hussein ibn Ali radiyallahu an wa tawabi'uha, da kuma abubuwan da suka biyo bayan kashe Hussein ɗin, menene matsayin Ahlus sunna akai?
Wa man alladhi yutajiru biha, kuma su wane ne suka ɗauki kashe Hussein ya zama harkar kasuwanci? Su waye suka ɗauki wannan ya zama business da sana'a a wurinsu? Su wane ne suke yin wannan? Wa aina, kuma a ina ake yin kasuwanci da kashe Hussein ɗin? Wa kaifa, kuma ta yaya, ta wacce hanya ake amfani a yi kasuwanci da wannan ƙadiyyar? Wannan shine abin da waɗannan 'yan takaddun malam ya ce za su nuna mana, za su haska mana mu fahimta. Ƙissatul bidaya, mafarin al'amari. Malam ya ce, ha huwa Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya jurru izarahu musri'an. Yana so ya suranta mana abin ne kaman a waƙe. Ya ce ga manzon Allah nan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito cikin sauri, yana tafiya, yana jan mayafin shi a ƙasa, yana sauri, ma'ana yana jan mayafin ƙoƙarin ya sa a jikin shi saboda sauri da yake yi a wurin tafiya. Me yasa manzon Allah yake wannan saurin, ya fito cikin gaggawa yana sauri? Qad sami'a khabaran khafaqa lahu fu'aduhu. Saboda manzon Allah ya ji wani labari, labarin da ya buga zuciyar shi. Ma'ana labarin ya motsa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa taharrakat min ajalihi lawami'u shauqihi. Saboda wannan labarin, hasken shauƙi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya motsa. Bayan haka kuma ya ƙulul khabar, menene wannan labarin da ya motsa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Mala ya ce labarin yana cewa laqad waladat Fatimatu bintu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tiflan. Labarin yana cewa Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yanzu ta haifi ɗa namiji. Shine labarin da ya zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah ya fito cikin sauri domin jin wannan labarin wanda ya motsa zuciyar shi saboda farin ciki da murna da jin daɗi. Dakhala al-jaddu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala ibnatihi. Wannan kaka, wane ne kaka? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shigo gidan ɗan shi, ita ce Fatima. Fahanna'aha, ya zo ya mata murna, ya mata barka da samun wannan ɗa mai albarka. Thumma hamala alwalad almubarak, sannan sai manzon Allah ya ɗauki wannan jariri mai albarka baina yadaihi, ya ɗauke shi a hannayen shi masu daraja. Thumma utiya bi tamratin, sannan sai aka kawo ma manzon Allah dabino. Falakaha bi riqihi sharif, sai manzon Allah ya sa ya tattauna dabinan da wannan miyan nashi mai daraja mai alfarma, ya tattauna dabinan. Wa hannaka tifla biha, sannan sai ya ciro dabinan ya sa a cikin bakin wannan jaririn da aka haifa, ya mai tahaniki kenan. Ya sa dabino ya tauna, ya ciro dabinan da miyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mai daraja mai albarka, ya sanya a bakin wannan jaririn, ya shashafa a cikin bakin. Thumma iltafata ila Ali, sannan sai manzon Allah ya waiga zuwa ga Ali ibn Abi Talib, mahaifin yaro kenan. Faqala ma asmaitahu, manzon Allah ya ce me ka sa mai suna, ya sunan wannan jaririn? Qala, sai Ali radiyallahu anhu ya ce na sa mai suna Ja'faran, sunan shi Ja'far. فاختار النبي صلى الله عليه وآله وسلم لهذا المولود اسما. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zabar ma yaron suna, ya canza sunan da Aliyu ya sa ma wannan jaririn, ya sa mai wani suna wanda yake lam yakul lin nasi bihi ahadun min qabl. Kafin wannan sunan a da a baya babu wannan sunan a cikin Larabawa. Larabawa ba su saba da sa ma 'ya'yansu wannan sunan ba, suna ne baƙo a wurinsu.
Shi yasa ba za ka ji a jahiliya da wasu da irin wannan sunan ba. Sai manzon Allah ya canza mai suna, sunan da ya zamanto kafin wannan sunan ba a saba da shi ba a cikin Larabawa. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, bal sammihi al-Husayn. Manzon Allah ya ce, a'a, ka sa mai suna al-Husayn, ka sa mai al-Husayn. Manzon Allah bai ce na sa mai Husayn ba. Saboda me? Saboda haƙƙin sunan na mahaifin shi ne. Sai manzon Allah ya ce ka sa mai Husayn. Ya ba shi shawara, ya ba shi suna wanda yake shi ya fi dacewa fiye da wanda shi mahaifin shi ya zaɓa. Walamma balagha al-Husayn yawmahu as-sabi'u min umrihi, lokacin da Husayn ya kai kwana 7, ranar suna kenan, aqqa anhu jadduhu Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi kabshayn. Sai kakan shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ya mai aƙiƙa, sai mai aƙiƙa da raguna guda biyu. Manzon Allah ya yanka mai rago guda biyu. Asha hadha tifl wa tara'ra'a fi baitin nubuwa. Wannan jaririn bayan an haife shi ya taso ya rayu a gidan annabta, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin rayuwar shi galibi tana kai kawo ne tsakanin gidansu da wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ya zamanto rayuwar shi ta alaƙanci da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tsawon lokaci. Ya rayu a wannan gidan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wanne gida ne gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam? Yace gidan manzon Allah gida ne wanda Allah yake faɗa dangane da wannan gidan, yake cewa inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Allah madaukakin sarki yana so ne ya kawar da ƙazanta da datti daga gare ku, ya ku iyalan wannan gidan na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya tsarkake ku kuma tsarkakewa. To a wannan gidan tsarkakakke a nan Al-Husayn radiyallahu anhu ya taso, a nan ya rayu. Imtala qalbul Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mahabbatan wa rahma. Zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta cika tab da soyayya da ƙauna da kuma rahama da jin ƙai dangane da wannan yaro da aka haifan mai, wannan jika mai daraja, shine mahabbatan wa rahmatan bi hadha at-tifl as-saghir. Zuciyar manzon Allah ta cika da soyayya da rahama dangane da wannan yaro wanda yake ƙarami, wannan ƙaramin jariri. Hatta sammahu raihanatuhu, har sai da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kira shi da suna raihanati, ma'ana shine furan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ganin shi yana ba manzon Allah sha'awa, shinshina shi kuma yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kanshi mai daɗi. Shine raihana, shine aikin da fure yake yi a rayuwar ɗan adam, yana ƙawata wuri, sannan kuma shinshina shi yana sa a ji daɗin ƙanshi. To manzon Allah ya kira wannan jaririn da sunan furan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bal balaga min mahabbatihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lil Husayn annahu kana la yutiqu sima'a bukaihi. Ya kai ga irin soyayyar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ma al-Husayn ibn Ali radiyallahu an, manzon Allah baya iya jura jin kukan Husayn. Idan Husayn yana kuka, manzon Allah baya iya jure sauraron kukan shi, ma'ana kukan yana damun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Marra an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yawman ala babi Ali radiyallahu anhu. Wata rana manzon Allah ya zo ya wuce ta ƙofar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ta gidan su Husaini kenan. Fa sami'a sautal Husaini yabki, manzon Allah sai ya jiyo sautin Husain yana kuka a cikin gida. Fanada ibnatahu Fatima, sai manzon Allah ya kira Fatima, yana daga waje ya kira Fatima yake cewa ya Zahara, Amma alimti anna buka'ahu yu'dhini, amma alimti anna buka'ahu yu'dhini. Yace ya ke Fatima, baki san kukan wannan yaron yana damuna ba, yana cutar da ni? Mana baki san bana son kukan shi ba, bana son abin da zai sa shi kuka. Shine amma alimti anna buka'ahu yu'dhini, baki san kukan shi yana damuna ba, yana cutar da ni saboda ƙauna da soyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake nunawa gare shi. Wannan duka yana cikin matsayin jariri kenan. Kabura al-Husayn radiyallahu anhu qalilan. Husayn radiyallahu anhu ya dan girma, ya fara tasawa. Fakanat khutuwatuhu as-saghira la tukhti'u masjidin nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan ya dan fara tasawa, sai zama dan tatata da yake yi a hankali a hankali, wannan dan tatatar tashi ba ta wuce masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da ya samu ya dan tattaka ya fito daga cikin gida, ba za ka gan shi ba sai cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shauqan li ru'yati jaddihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Duka wannan saboda shauƙi da yake da shi na san ganin kakan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bana yadda manzon Allah yake son shi, haka shi ma yake son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa daga ya fito ba inda yake dosa sai inda zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fata'allaqa hadha alwalid as-saghir bi jaddihi ta'alluqan kabiran. Wannan ɗa jariri ko wannan yaro ƙarami sai zuciyar shi ta ta'allaka da kakan shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya zamanto zuciyar shi ta samu shaƙuwa ƙwarai da gaske da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fakana idza sami'a sautahu hafa lahu qalbuhu. Sai ya zamanto duk lokacin da ya ji sautin shi, da ya ji sautin shi sai zuciyar shi ta kada ta tafi zuwa ga inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake. Wa asra'a nahwahu yula'ibuhu, sai gaggawa zuwa ga inda Hussein radiyallahu anhu yake, yana mai wasa, yana mai wasa kamar yadda kaka yake wasa da jikan shi. Da haka duk lokacin da manzon Allah ya ji sautin shi sai ya karkata zuwa gare shi yana wasa da shi. Wa ya'rifu min atfihi wa hanani al-ubuwa, yaghrifu min atfihi wa hanani al-ubuwa. Yana komawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam domin ya je ya karfato, ya ɗebo daga tausasawar manzon Allah da kuma ƙauna ta ubantaka wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake nuna mishi. Wannan shine halin alaƙar Hussein radiyallahu anhu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan nan Mala ya ce haddathatna kutubus sunna, littattafan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun ba mu labari anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kana yakhutubu bi ashabihi yawman, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana huɗuba a masallaci. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam suna zaune suna sauraron huɗubar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fadakhala al-Hasan wal Husayn, sai ga al-Hasan da al-Husayn sun shigo masallaci wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alaihi ma thawbani ahmaran, suna sanye da wasu tufa, riga da wando, sun sa kaya jajayen kaya a jikinsu. Ya thurani min almashi, suna tafiya suna tuntube, ma'ana suna gaggawa suna sauri domin su zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suna yi suna tuntube saboda saurin da suke yi sun hango manzon Allah alaihi salatu wassalam. Falam yasbir an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama amama hadha al-manzar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya hango su suna tahowa da irin kwalliya da aka yi musu da kaya da aka sa musu masu kyau, sai manzon Allah bai iya haƙuri ba a bisa irin wannan abin da ya gani da irin wannan tahowa da suka yi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Me yasa manzon Allah bai iya haƙuri ba? Sai ya ce wa huwa basharun min albashar. Mutum, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne daga cikin mutane, mana abin da yake jan hankalin ɗan adam yana jan hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Irin ƙauna ta ‘'ya'ya da jikoki da take zuciyar kowane uba mutum ɗan adam akwai ta a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dan haka huwa basharun min albashar. Faqata'a khutbatahu, sai manzon Allah ya yanke huɗubar. Da ya yanke huɗubar, wa nazala min fawqil minbarihi, manzon Allah ya sauko daga kan minbarin. Fa aqbala nahwahuma, manzon Allah ya doshi inda suke, ya kasa bari su ƙaraso, ya yanke huɗubar, ya sauko daga kan minbari, ya tafi ya je ya tare su suna tahowa wurin shi. Fa aqbala nahwahuma wa dammahuma ilayhi, manzo Allah ya je rungume su su biyin gaba ɗaya. Bayan ya rungume su, fasa'ida bihim al-minbar, ya ɗauko su ya hawo kan minbarin da su, ya zo ya hau inda yake huɗuba domin ya ci gaba da yin huɗubar. Bayan ya je ya ɗauko su, bai iya haƙura ba ya bar su, bai sa ya ce wani ya je ya ɗauko mai su ba, a'a, sai da ya yanke huɗubar ya sauka daga kan mimbarin, ya je ya taro su, ya ɗauko su, ya rungume su a jikin shi, sannan ya zo ya hau kan mimbarin tare da su, yana ɗauke da su a jikin shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan bayan ya hau kan mimbari ya tsaya, ƙala, sai manzon Allah ya ce sadaqallah, ya ce Allah ya yi gaskiya. Allah yana cewa innama amwalukum wa auladukum fitna. Manzon Allah ya ce Allah ya ce lalle dukiyarku da ƴaƴanku fitina ne, jarrabawa ne gare ku. Manzon Allah ya ce thumma qala nazartu ila hadaini, na kalli waɗannan yaran su biyu ne suna tahowa, falam asbir, sai na kasa haƙuri, na kasa haƙuri har su ƙaraso. Thumma shara'a fi khutbatihi, sai manzon Allah ya ci gaba da huɗubar shi, ya ɗora daga inda ya tsaya. Wannan yana nuna mana irin shauƙin da manzon Allah yake da shi, da irin so da ƙauna da take zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangane da Al-Hasan da kuma Al-Husayn radiyallahu anhuma. Bal rubbama dakhala al-Husayn masjidan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce kai ba ma wannan ba, wani lokaci Hussein radiyallahu anhu yakan shigo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, famtata dhahran rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa huwa sajid. Yana shigowa ya ga manzon Allah na sallah yayi sujjada, kawai sai ya haye bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kawai ya ɗauka doki ne ake yi, sai ya ɗare bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya samu abun wasa kenan. Manzon Allah yana cikin sujjada. Fayatilu an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hadhihi as-sajada, da haka sai manzon Allah ya tsawaita wannan sujjadar, ya ki dagowa, ya tsaya a cikin sujjadar saboda yana bayan shi, ba zai dago ba saboda baya so ya sauke shi daga bayan shi, sai ya ci gaba da zama a cikin sujjadar. Karahiyata an yu'ajjilahu ko yu'jilahu, saboda jin tsoron kada ya gaggauta mai, bai gama abin da yake yi ba ya sauke shi daga bayan shi. Daga sai manzo Allah ya ci gaba da zama a cikin sujjadar. Shi yasa a riwayar hadisin sahabin yake cewa na ga tsawon sujjadar yayi yawa, har na rinka tunani ko dai manzon Allah ya dago ne ba mu sani ba. Da haka sai ce sai na dan dago kaina, da na ɗan ɗago kaina sai na ga yaro ne a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake zaune. Da haka manzon Allah ya ƙi ɗagowa daga sujjadar, saboda yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna musu ƙauna da soyayya da rahama da jin ƙai. Kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ila ta'am. Wata rana manzon Allah ya fito zai je wata gayyatar da aka yi mai wurin cin abinci, an kira shi wani gida Zai je ya ci abinci, sai manzon Allah ya amsa gayyata, ya fito zai tafi wannan cin abincin. Suna tafiya a hanya, wa fi tariqihi, ana tafiya a hanya da shi da waɗanda aka gayyata a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A hanya ra'al Husainu yal'ab, sai manzon Allah ya ga Husain ne yana wasa a cikin yara. Da manzon Allah ya gan shi, fataqaddama an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama nahwahu, sai manzon Allah ya fice daga cikin jama'a, ya gangara ya tafi wurin da Husaini radiyallahu anhu yake, inda yake wasa. Wa basata yadaihi, manzon Allah ya je ya buɗe hannayen shi, ma'ana ya buɗe hannayen shi guda biyu, yana tattare shi, yana so ya tare Husaini radiyallahu anhu. Shi kuma Husain, faja'ala Husainu yafirru min hahuna wa hahuna. Husaini yana gudu, ya bi nan, manzon Allah ya tara can, ya koma can, manzon Allah ya bi shi ya tare nan, yana mai wasa, yudahikuhu sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana mai wasa, yana bashi dariya, yana mai ban dariya da nishadi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kuma yana mai ne akan titi, akan hanya, a cikin jama'a yake bin shi, ya ruga nan, manzo Allah ya ruga nan, ya taro shi, manzo Allah ya taro shi ta nan, saboda ƙauna da soyayya irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ga wannan yaro ko wannan matashi wanda ya samu alaƙa mai ƙarfi da manzon Allah alaihi salatu wassalam. Thumma hamalahu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ya cafke shi, ya bi nan, ya zagaye, ya koma nan, ya bi nan, yana ta yin wannan wasan da shi. Ƙarshe sai manzon Allah ya kama shi, ya ɗauke shi. Faƙala Husainun minni wa ana min Husain. Manzon Allah ya ce ni Husaini daga gare ni yake, ni ma daga Husaini nake. Ma'ana jini na ne, tsoka na ne, nasaba ta ne, dangantaka ta ce. Dan haka Husaini daga ni yake, ni ma daga Husaini nake. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabba Allahu man ahabba Husaini. Allah ya so duk wanda ya so Husaini, Allah ya so shi. Husainun sibtun min al-asbab. Husaini jika ne daga cikin jikoki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malamai suka ce Husaini sibtun min al-asbab, abin da ake nufi da sibtun ana nufin qabilatun min al-qaba'il, ma'ana shi kadai kabila ne daga cikin kabilu. Kamar yadda Allah ya ce ma Annabi Ibrahim alaihi salam, inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan. Suka ce sibtun a nan ana nufin qabilatun min alqaba'il, domin asbab su ne qabilu a cikin zuriyar Ishaq ibnu Ibrahim, su ne zuriyar su, ƙabilun wannan zuriyar su suke ake kira da suna asbab. Su kuma ƙabilu a zuriyar Annabi Ismail ibnu Ibrahim su ne ake kiransu da suna ƙaba'il. Da haka wa'yancan suna da asbab, waɗannan suna da ƙaba'il. Suka ce shi yasa sai manzan Allah ya ce mai sibtun min al-asbab, ma'ana shi kaɗai ƙabila ne daga cikin ƙabilu. Waɗansu kuma malamai suka ce abin da ake nufi da sibtun min al-asbab ana nufin shi kaɗai jagora ne daga cikin jagorori, ko kuma jika ne daga cikin jikoki, domin asibtu shine jika, shine jika. Da haka Husaini jika ne, ko kuma al'umma ne shi kadai, ko kuma jika ne daga cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan shine abin da manzon Allah ya faɗa bayan ya gama wasa da Husaini radiyallahu anhu, ya ɗauke shi, ya tabbatar da cewa yayi addu'a da cewa duk wanda yake son shi, yake ƙaunar shi, to Allah ya so shi, Allah ya ƙaunace shi. Da haka Allah kuma manzon Allah ya tabbatar da ƙarfin alaƙar da take tsakanin shi da Hussein radiyallahu anhu a cikin wannan hadisin. Yakfi al-Husayn ibn Ali radiyallahu anhu sharafan wa fadlan. Ya isa Husaini ibn Ali radiyallahu anhu falala da ɗaukaka da wa fakhran da alfahari, qaulun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama anhu, faɗin da manzon Allah yayi alaihi salatu wassalam dangane da shi Hussein ɗin. Ma'ana koda ba wata falala sai wannan ita kaɗai ta ishe shi falala da daraja da alfahari. Manzon Allah yana cewa Al-Hasan wal Husain sayyida shababi ahli janna.
Manzon Allah ya ce da Al-Hasan da Al-Husain su ne shugabannin matasan aljanna gaba ɗaya. Mana duk wani matashi a ɗan aljanna babu wanda ya kai darajar Al-Hasan da kuma Al-Husain. Da haka koda ba wata falala sai wannan, to wannan ita ce ƙololuwar falala, a ce kai ne jagora na wata tawaga ta al'umma a cikin aljanna, to wannan babu wata falala sama da wannan. Domin falalar dama ana neman ta ne don a samu aljannar. To kuma bayan aljannar kuma a cikin aljannar kuma ya zama kana da wani matsayi da wata daraja da wata ɗaukaka ta musamman, wannan ita ce ƙololuwar falala da daraja da abin alfahari da mutum zai samu a rayuwar shi. Sai mala ya kawo wannan baitin da yake cewa ya ahla baiti rasulillahi hubbukum fardun min Allahi fil qur'ani anzalahu kafakum min azimil faqadri annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Ya ahla baiti rasulillah, ya ku iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hubbukum fardun, san ku farilla ne, dole ne, wajibi ne, farilla ne a so iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma wannan farillar daga ina take? Yace min Allah fil qur'ani anzalahu, farilla ce daga wurin Allah, Allah ya saukar da ita a cikin alqur'ani. Da haka Allah ya farlanta san manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma san iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce kafakum min azimil qadri annakum, ya ishe ku girman falala da girman daraja da girman matsayi, annakum man lam yusalli alaikum la salata lahu, cewa duk wanda bai muku salati ba to ba shi da sallah. Wannan ya ishe ku falala, cewa sallar mutum ba ta yiwuwa sai da yin salati a kanku. Me yake nufi a nan? Yana nufin cewa salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin tahiya farilla ne, wajibi ne. Wannan ya gina shi akan mazhabin Imam Shafi'i kenan ko, cewa wanda bai yi salati a tahiya ba ba shi da sallah, ya bar farilla daga cikin farillan sallah, ba shi da sallah. Da haka kuma salatin nan bai yiwuwa a yi salati ba tare da salati ga iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba, domin salatin da ake yi a tahiya, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, as-salatul Ibrahimiyya zuwa ƙarshe. Yace to wannan kawai ya ishe ku falala, a ce duk wanda bai muku salati ba ba shi da sallah. Ma'ana a bisa gini dangane da cewa yin salati a tahiya farilla ne, wajibi daga cikin farillan sallah, wanda ya bar shi sallar shi ta lalace. Amma ba akan mazhabin Malikiya ba ko? To. Wa qabla an yufariqa an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hadhihi ad-dunya, mala ya ce kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar wannan duniyar, ma'ana yayi wafati, bi lahazatin yasirat, da ɗan lokaci kaɗan, ma'ana gab da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai bar duniya, lam yansa an yuwaddi al-Husayn wa akahu al-Hasan. Manzo Allah bai manta yayi ban kwana da al-Husayn da ɗan uwan shi Hasan ba. A lokacin da ƙarshen rayuwar shi ta zo, bai manta yayi ban kwana da su ba, bi qublatin harra, da wasu sumbanta masu zafi, ya kama su ya sumbance su, ya sumbanci kansu da fuskar su kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya. Thumma awsa bihima khairan, sannan manzon Allah yayi wasiya da su, wasiya ta alkhairi, cewa ya bar wasiya da kiyaye su da tsare su da kuma kare su, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake tsare su, yake kiyaye su, yake nuna musu rahama da tausayi. Ta'allama al-Husayn radiyallahu anhu wa huwa fi rabi'ihi as-sadis li wafati jaddihi sallallahu alaihi wa sallam. Al-Husayn radiyallahu anhu ya ji raɗaɗi da zafi na mutuwar Kakan shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu an gama kenan da rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, za a shiga wani ɓangare kuma na rayuwar Husaini bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya ji raɗaɗi da zafi na rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa huwa fi rabi'ihi sadis, a lokacin yana ɗan shekara 6, yana ɗan shekara 6 a duniya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasu. Wa hazina alaihi huznan shadidan, yayi baƙin ciki da damuwa mai tsanani da rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ta yaya ba zai damu ba a irin wannan kulawar da manzon Allah yake bashi? Da in ya fito yanzu ya saba ya fito ya fada bayan manzon Allah, ya fada cinyar manzon Allah, yanzu kuma babu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka wannan yasa ya shiga cikin damuwa da baƙin ciki. Faqad kana al-jaddu fi hayatihi walidan rahiman. Domin shi wannan kakan na Hussein, shi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zamar ma Husaini kaman matsayin wani mahaifi ne mai rahama, mai tausayi. Shine ya kafe matsayin uba a wurin Husain. Kamar yadda uba yake yi da ɗa, haka manzon Allah yake yi da shi. Haka kuma kamar yadda kaka yake yi da jika, haka manzon Allah yake yi da shi. Manzon Allah matsayin kaka kuma matsayin uba, haka yake mu'amalantar shi. Wa murabbiyan aziman, kuma manzon Allah ya zama mai wani mai tarbiyya babba, shine ginshikin tarbiyyar Hussein radiyallahu an. Da haka shine yake tarbiyyantar da su Al-Hasan wal Hussein gaba ɗaya suna rayuwa ne a ƙarƙashin tarbiyya ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Walam yamdi min al-ayyami 6 ashhur. Bayan wannan halin da Husaini ya samu kanshi a ciki na mutuwar kakan shi, ba a yi wata 6 ba. Wata 6 na zuwa, illa wal ahzanu tatajaddad, sai ga kuma wani bakin cikin ya sake jaddada akan Husaini radiyallahu an. Fi qalbi zalika as-sabiy as-saghir, wani bakin cikin ya sake dawowa a zuciyar wannan ƙaramin yaron dan shekara 6 a rayuwa. Wannan abin bakin cikin, laqad fuji'a bi faji'atin azima, an faɗo mai da wani babban bala'i mai girma kuma sabo bayan wancan da ya wuce. Tuwfiyat ummuhu Fatimatu Zahra, mahaifiyar shi Fatimatu Zahra radiyallahu anha, ita ma bayan wata 6 da wancan abin da ya same shi, sai ga wannan ya sake faɗo mai, mahaifiyar shi ita ma ta rasu radiyallahu anha. Yace sayyidatu nisa'il janna, wadda ita ce ita kuma shugabar matan 'yan aljanna gaba ɗaya. Da haka ya rasa kaka mai tarbiyya mai raino, a bayan wata 6 kuma ya zo ya rasa uwa mahaifiya wadda take kula da rayuwar shi. Ba'da zalika asha al-Husayn aqiba wafatil jaddi wal ummi hayatal ikram waqi'an mahsusan. Sauran lokaci ne. Minti 2. To sai dai a yanke kenan a nan. Ma'ana bayan rasuwar bari mu karanta wannan fakarar kawai ya bayan wannan abin da ya faru, ya rasa kaka, ya rasa mahaifiya. Ashal Husayn radiyallahu anhu aqiba wafatil jaddi wal um. Husayn radiyallahu anhu ya ci gaba da rayuwa bayan rasuwar kakan shi da mahaifiyar shi, hayatal ikram, rayuwa ta karramawa da mutuntawa, kamar yadda yake samun wannan mutuntawar da karramawar a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, haka rayuwar Husayn radiyallahu anhu ta ci gaba bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da rasuwar mahaifiyar shi, yana rayuwa ta karramawa da mutuntawa, Waqi'an mahsusan, a waqi'i wanda yake na zahiri ake gani. Kowa ya ga rayuwar shi da irin yadda yake gudanar da rayuwar shi, yana ganin alama ta karramawa da mutuntawa da kuma tausasawa daga waɗanda suke gudanar da al'amuran shi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fakana al-ashab yukrimunahu ikraman lin-nabi sallallahu alaihi wa sallam. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun kasance suna karrama Hussein radiyallahu an saboda karrama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suna ganin karrama shi karramawa ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa yuhibbunahu mahabbatan linnabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma suna son shi, suna ƙaunar shi saboda san da suke yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka san da suke yi ma manzon Allah ya sa duk abin da manzon Allah yake so, to su ma suna son wannan abin saboda soyayya da ƙauna da suke yi ma manzon Allah alaihi salatu wassalam. Kaifa la, ta ya haka ba zai kasance ba? Ta yaya ba za a karrama su ba? Ta yaya su kuma ba za su so su ba kamar yadda manzon Allah yake son su? Wa qad kana ashbaha an-nasu bil habibi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhalin ya kasance shine yafi kowa kama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Da haka ta yaya ba za a karrama shi, a so shi, a ƙaunace shi ba, alhalin shine yafi kowa kamanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam? Faqad kana muhayya'un ko faqad kana muhayyahu yudhakkiru al-ashaba bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai zamanto rayuwar Husaini radiyallahu an tana tuna masahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tana tuna musu manzon Allah. Duk lokacin da suka gan shi za su tuna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda a cikin zuriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cikin waɗanda suka fi kowa kamanceceniya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a babin halittar su da Allah madaukakin sarki ya halicce su akai. Da haka wannan shine rayuwar Al-Husayn radiyallahu an a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma abin da ya biyo bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan nan, bayan khalifofin manzon Allah sun zo, ya Husaini ya rayu a zamanin Abubakar, ya rayu a zamanin Umar da Uthman da Ali, da kuma abin da ya biyo baya. Wannan shine gabar da za mu tashi akai a darasi mai zuwa insha Allah ta'ala. Zamu ji yanda ya rayu bayan rasuwar kakan shi, sannan kuma zuwa ga gabar abin da ya biyo baya da abin da ya faru na shi shahadar Hussein din radiyallahu anhu wa arda. Da haka za mu kwana a nan, darasi mai zuwa insha Allah ta'ala gobe za mu tashi akan da inda malam yake cewa laqad waffa as-siddiq radiyallahu anhu bi sahibihi fil ghar. Bana Abubakar radiyallahu anhu shi ma ya cika alƙawarin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wurin kulawa da waɗannan yara bayan rasuwar manzon Allah alaihi salatu wassalam. Da haka muna fata Allah madaukakin sarki ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta, ya yafe mana kurakuranmu, ya gafarta mana, ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya, ya yaye mana musibu da bala'o'i da suke damun mu, ya fahimtar da mu addini, ya ba mu ikon aiki da shi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.